Al-hadithu thalathun an Abi Tha'labat al-Khushani Jursum bin Nashir radiyallahu anhu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah ta'ala farada fara'ida fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama ashiya'a fala tantahikuha wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhathu anha. Hadithun hasan rawahu ad-Daraqutni wa ghayrihi. Hadith number 30. On the authority of Abu Tha'labat al-Khushani, Jursum bin Nashir, may Allah be pleased with him, that the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, Verily Allah Ta'ala has laid down a religious obligation, fara'id in bracket, so do not neglect them, and He has set limits, so do not overstep them, and He has forbidden some things, so do not violate them, and He has remained silent about some things out of compassion for you, not forgetfulness, so do not seek after them. A Hasan hadith narrated by Ad-Daraqutni and others. An karbo hadisi na 30, an karbo daga baban Salabatul Kushini, Jursum dan Nashir, da Allah tabbata a gare shi, daga manzo Allah jira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce cewa Allah madaukakin sarki ya farlanta farilloli, kada ku wulaƙanta su, sannan ya iyakance iyakoki, kada ku ƙetara su, sannan ya haramta wasu abubuwa, kada ku ce sai kun aikata su, sannan ya yi shiru akan wasu abubuwa dan sun kasance rahama ne a gare ku, ba dan shi Ubangijin ya manta ba, sannan kar ku yi bincike akan wayannan abubuwan da ya shiru a kansu. Hadisi ne ingantacce, Daraqutni ne ya rawaito shi da wasunsu.